Wa ma inda Allahi baqin. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ma nunazzilu illa biqadarin ma'lum. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ni na rarraba musu arzikinsu a duniya, wancan da kalan nasa, wancan da kalan nasa, wancan da kalan nasa, kowa akwai abin da Allah ya hore masa nasa. Amma sai ka tashi ka nema, ba za ka zauna ka ce ai tunda dai Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin, ka ce ba za ka kasuwa ba tunda Allah ya ce duk inda kake arzikinka zai same ka. To ba haka ba ne, arzikinka yana nan, amma ka tashi kai aiki. Da aikin, da neman, da wayan, da hikimar, da dabarar, da basirar, da ƙwarewar, duka wasila ce. In Allah ya ga dama sai ya hana. Sai ga wani kuma kana ganin sa sakare, sai kuma ka ga ya kai inda kai ba kai ba. Lokacin da Sheikh Isa Pantami ya littafi yake cewa menene ne? Ka iya sana'a ko ya fi kawai ka riƙe kwalin takardar digiri ko? Sai wani ya zo ce a'a, ka samu connection kuma ya fi ka iya sana'ar. To yanzu hankalinka ya ɗan taɓu ma, shi kuma duk ya fi waɗannan ma. Don wani mara hankalin sai ya kai inda kai mai hankalin ma baka kai ba. Ka gani? To saboda haka duniya kenan. Shi al'amarin na Allah ne. Akwai wani ya rubuta littafi ya sa masa suna Uzama Bila Madaris. Me ma'anan Uzama Bila Madaris? Wasu manyan mutane ya tattaro waɗanda Allah ya kai su wani guri ba su bi layin da aka saba ba. Ya ce Nelson Mandela, digirinsa nawa? Shekara 17 ma ya kurkuku, amma sai da ya zama shugaban ƙasar Southern Africa, kuma ranar da ya rasu sai da manyan shugabannin duniya suka halarci jana'izarsa. Hitler, digirinsa nawa? Amma da ya tada hankalin duniya kaf. Oprah, wata mai aikin hotel ce da shara, ta koma program a gidan talabishin, ta yi arzikin da a Amurka tana cikin masu arziki, kwalin firamare ma ba ta da shi. Rajihi, wanda ya ba da kyautar 17 biliyan dollar a raba masu ƙaramin ƙarfi, an bincika a rayuwarsa bai da ko takardar firamare. Ma aka tattara ku dukkan ku sai da aka yi ce to in Allah ya tashi ba mutum arziki, da an aka lissafa masu arzikin nan na duniya waye waye waye, in ka bi kwalinsu na karatu za ga duk ba wani mai kwari ba ne. Ko mai kamfanin Alibaba na abin nan ya ce shi asali ma yana yan yawon shakatawan sun zo da yake bin su, yake nununa musu gurin shaƙatawa. Daga nan ya fara. Yace ya jajje makarantu a ɗauke shi, ba a ɗauke shi ba. Yau kuma makarantun ne na duniya suke gayyata sai zo ya ba da lacca saboda yayi kuɗi. Saboda haka Allah shi yake ba da ɗaukaka. Wata ran ka bi tsari ya baka, wata ran ko baka bi tsarin ba ma sai ya baka. Shi yasa kullum nake gaya ma iyaye, da ɗanka mai ƙoƙari a makaranta da ɗanka da ba shi da ƙoƙari a makaranta, duk da ranarsu. Kowa ka jira ka ga abin da Allah zai masa. Saboda wani ya samu a littafin ya ka kissa wasu yara guda biyu. Mutum ne yake da 'ya'ya, ɗaya mai zaka'i, mai ƙwaƙwalwa, mai zuwa ta ɗaya. Wata kuma 'yar ita kuma ba ta da ƙoƙari. Sai uban ya fi son mai ƙoƙarin, haka muke ko? Sai fi son mai ƙoƙarin, a ba shi kyauta, kai shi kaza, ai ta kushe mara ƙoƙari. Ashe ba shi na ba, ba a nan ƙoƙarinsa yake ba, wata fuska tasa Allah ya aje masa. To da aka ita wannan aka biya mata makaranta ta je ta karatu, ita kuma wannan aka batta ta samu mijin aure tunda ta kasa karatu. Tana nan sai Allah ya kawo mata dabara ta dinga yin ɗinki mana kawai, tunda dai karatun yaƙi. Sai ta fara yin blouse da irin riguna na mata. Malam, sai Allah ya bata hikima ta dinga yin masu kyau, suka shahara har ta samu kuɗi, ta wato yi kamfani.
Na ɗinke-ɗinken waɗannan blouse ɗin suka shiga duniya aka tallata su. Da waccan ta gama digiri ba ta samu aiki ba, sai ta bata manaja. Haka wani shi ma a makaranta Mr. Zero ake kiransa saboda rashin ƙoƙari. Komai kaga malami ya bashi to sai dai yan masa, amma bai da ƙoƙarin da zai samu. Abokansa kuwa suka yi ƙoƙari malam, wasu suka je suka yi medicine, wasu suka yi engineering, wasu suka yi law, wasu suka yi kaza. Da ya ga cewa baya ci, ana ce masa dariya, sai je faɗa siyasa. Ya dage, ya dage a siyasan nan, jam'iyyar da yake ciki ta ci, sai ta bashi prime minister. To shine irin schoolmate ɗin nan da school friends ɗin nan aka zo masa congratulation. Sai ga daktocin nan da likitocin nan da lauyoyin nan da injiniyoyin nan da suke zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, ga su zo suna sa, "Your Excellency, Allah ga takardu na Excellency ga." Sai kalle su yadda ya ce, "Oh, duniya kenan. Wato kun ga ashe da ne ta samun 0 0 0, ashe ba a nan rabo na yake ba." Ya ce, "To kai tun da kai ne mai ma," ya ce likita, ya ce, "Kai a baka minista na lafiya." Ce, "Na gode sa, na gode sa. Kai kuma mai kai ne ma?" Ya ce law. Ya ce, "Kai kuma a baka minista na shari'a. Kai kuma fa?" Diya babba su suka yi ta godiya. Yanzu shine babban. Shi kuma wani ya ce, wato wani abu na Allah, ice idan aka zo makaranta masu ƙoƙari, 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 ƙoƙari sosai, sai kaga waɗanda suka samu first class, yan first class, shi za ka ga irin daktoci, injiniyoyi, kaza kaza irin wannan. Sai ga kuma masu samun second class, sai ga su ma ga su nan irin waɗanda za su je su ga wasu sun shiga law, wasu sun shiga me ake kiransa, wannan harkar jaridan nan, mass comm, wasu sun shiga kaza kaza. Sai na uku, na uku, na huɗu. To wannan shi kuma ya zo can ƙasa ƙasa, shi kuma ya je ya shiga soja, ko shiga ɗan sanda, ko shiga jami'in tsaro. Shikenan, ana nan, ana nan, waɗancan sun gama karatu sai su zama likitoci, waɗancan su zama lauyoyi, waɗancan su zama 'yan jarida, ko wancan kuma ya shiga ya zama soja, wanda kuma suka yi ƙasa ƙasa je su faɗa siyasa. Shikenan, ana nan, ana nan, in aka juya sai kaga waɗannan sun zama shugabanni, sai su ba waɗancan aiki, su ba waɗancan aiki, su ba waɗancan aiki, waɗancan kuma su zo su tsare su, waɗannan su zama likitocinsu, waɗannan masu kare su a wajen shari'a, waɗancan masu yi musu gadi. Shi kuma wani sai wani ba gidaje, ba gidaje, ba kawai sai tafi daji, sai ya samu fata kura irataya, sai a kira shi boka. Shi kuma sai wannan, shi kuma sai tashi ya je ya kwanta a gabansa, shi kuma ya karɓe masa kuɗi. Ka ga babban mutum malam da jiniya, an kwashe shi an yi daji da shi, wa za a je wajen boka neman sa'a. Shi kuma bokan nan bai firamaren ba, bai sakandaren ba, bai jami'an ba, bai karatun Qur'anin, bai yi kaza ba. Ƙarya zai sharara masa, kuma ka ga mutum ya kwanta a gabansa da kuɗin da mulkin da sarautar da 'yan sandan da masu jiniyar da komai, ya zo ya kwanta a gaban boka. Ranka ya daɗe, shanu 100 ba ɗaya za a yanka, da kura guda kaza, da damusa guda kaza, da ƙadangare jangwala gwada guda kaza. A gama da aka masa kuɗin. Shikenan. To ƙarshe sai ga to waye shugaban ne gaba ɗaya kenan? Waye shugaban gaba ɗaya? Wancan sakaran ba gidajen da ke daji, wanda da ka karanta kitabun tauhidi shikenan ka farke masa laya. Shi yasa aka ga in ba tauhidi.